Wai ya ce, malam, mace ce ta ce ita ce mahaifiyarta suka rabu da mahaifinta tun tana ƙaramar yarinya, tun tana haƙuri da azabtarwar da matar mahaifinta take mata har ya zama ba za ta iya jurewa ba, kuma mahaifinta baya ɗaukan wani mataki akan abubuwan da take mata ita da yayanta. Shin akwai wata hanya da doka ta tanada domin ta kawo ta koma wajen mahaifiyarta ko wajen 'yan uwanta? To akwai mana, ta ce hanyar shari'a. Ta ce hanyar shari'a. Idan har haka ne, to kuna da haƙƙi, amma ba ke ba, inda ba ke sa ƙarar babanki ba. Ki je kotu ki ce babanki ya miki me? Wani statement za ki? Sai dai mahaifiyarki in tana raye kuma tana da hakki, domin ita ma hakkinta yana faɗuwa, musamman idan ta yi aure. Idan tana raye tana da hakki, ko kuma mahaifiyarta kakarki ta wajen uwa in tana raye kuma tana da hakki, ita kuma ko tana aure, tunda in tana auren mai yiwuwa kakanki take aure, wannan aurenta ba zai zama matsala ba. Dangin gyatumarki su suke da hakki, duk da ban san yanzu shekarar ki nawa ba, amma kuma shekarar ki nawa, a Malikiya suka ce sai an kai mace ɗakinta, namiji ya fara shiga ɗakinta, shine take fita daga kulawar uwarta. To wala Allah kya iya su su je su su nemi wannan hakkin, don su ne masu hakki ba ke ba. Ke kan akan ki ake rigima ai, ba ki da ikon ki karar babanki. Idan kuma duka hakkinsu ko ba sa nan ko hakkinsu ya saraya, to wannan kam sai ki haƙuri da yadda kika samu kanki. Dubu yake sun tashi a haka, sun girma a haka, wasu ma su suka fi amfani a gidan, ‘yan azabar. Da haka ke ma sai ki haƙura irin yadda kowa ya tashi a cikin wannan azabar, ke ma ki tashi a kai. Mata ne, ba za ku canza halinku ba. Ke ɗin ma nan gaba in ba Allah ne ya kiyaye ba, sai ki wa ɗan wani ɗan wata. Tunda shekaru aru aru haka mata suke. Mu kuma mu maza mu ne ya kamata mu dinga duba wannan ɓangaren. Shi musulunci a babin reno uwa ya fifita, mu kuma gadara. Uwa ya fifita. Mu zama masu ilimi, mu zama wayayyu. Idan ka karɓo ɗan nan ko ‘yar nan a wajen uwar, ka zo uwar wani zaka bawa. Duk yanda za ka yi ba za ta riƙe ta kamar uwarta ba, ba za ta riƙe shi kamar uwarsa ba. Wannan galibi haka ne. Ba za ta iya ba, kai kuma baka nan, safe baka nan, yamma baka nan, rana baka nan, baka san me ake yi ba. To musulunci tun da ya ce a bar wa uwa, to a bar mata cikin ruwan sanyi, ba sai an zo ana rigima ba. Sai dai idan akwai wani dalili mai tsanani wanda shari'a ba ta lamunta ba reno ya zauna a wajen uwa, to wannan yana iya zama hujja da za ka riƙe reno. Amma in babu dalili haka kawai baƙin cikin rabuwa ne, haushin faɗa da aka yi ne, da ke mu mun saba Hausa Fulani Allah ya jarrabe mu, ba dama aure ya rabu wai sai a cikin baƙin ciki da bala'i da masifa da rashin jitawa da tofin alatsi ne. Wai ba dama aure ya rabu sai a cikin fitina. Haka muka saba. Alhalin ba lallai haka shine yake jawo rabuwar aure ba. Ana tattaunawa mata da miji a zaɓi rabuwa, kuma a ci gaba bayan an rabu, inda wani abu, inda alaka ta yaya, inda waye, kowanne cikin ruwan sanyi. Amma mu sai kaga an rabu, sannan 'ya'yan da ke tsakani kuma suna shan azabar wannan rabuwar, kuma a kasa hucewa. Miji baƙin ciki, mace baƙin ciki, iyaye baƙin ciki. Bayan an zauna ana murmushi, ana dariya, ana son barka, aka yi abun nan, amma a zo a ƙare kuma da tsiya-tsiya, kuma abu ya ƙi ƙarewa. Wani irin baƙin ciki ne da ba zai wuce kwana 3 ba? Wani irin ɓacin rai da ba zai wuce kwana 3 ba? Wani irin rashin jitawa ne da ba zai wuce kwana 3 ba? To shi ake saba wa musuluncin. Yanzu kaga a musulunci in ranka ya ɓaci, duk ɓacin ranka idan ka sadu da mace dole ka haƙura da maganar sakinta sai ta yi haila ta yi tsarki. Duk ɓacin ranka, duk abin da ya haɗa ku, idan tana haila dole ka batta Sai ta yi tsarki sannan ka zartar da saki. Amma ɓacin rai yana sa duk ana saba waɗannan dokokin. A saki mace a cikin tsarkin da aka sadu da ita, a saki mace a cikin haila saboda wai ɓacin rai ya ɓaci, an yi fushi. Nan kuskure ne. Mu zama masu ilimi, mu zama masu biyayya wa Alkur'ani da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. So shi sa muke ganin ba daidai ba mu a gudanarwar mu, abubuwan mu suke tafiya a hautsu ne. Dokar Allah nawa ka karya? To kai din waye da Allah madauki zai ma abu da kake so? A to dokar sa nawa ka taka, ta ibada da ta mu'amala da ta gidanka? Dokokinsa nawa ka taka, ka tattake kamar baka san ma ya aiko manzo ba? Baka da mafaɗi, ba mai ce ma komai. Sannan kai kuma ka ga daidai. Allah ne mai jin tsoronka ko kai ne mai jin tsoronsa? Allah ne ya fi cancanta da kai masa abin da yake so ko kai ka fi cancanta ya maka abin da kake so? To mu dinga tambayan kawunanmu idan mun roƙa Allah bai amsa ba. Mu dinga tambayan kawunanmu idan muna ganin abubuwanmu sun ƙi daidaituwa yadda ya kamata. Mu duba ayyukanmu, mu duba laifukanmu, mu duba tsakaninmu da Allah madaukakin sarki. Allah ba tsoronka yake ba, kai ne mai jin tsoronsa. Ba ka bin sa bashi, shi yake bin ka hakki. To amma irin yadda muke ƙetare dokokin Allah a cikin al'amuranmu, tsakani da Allah akwai abin dubawa. Mu zama masu ilimi, shine amfanin muna karatu. Don Allah in kai karatu kai aiki da shi, ka zama mai ilimi. Kar ka yadda shedan ya fusata ka ya mayar da kai kamar jahili. Kana zuwa karatu shekara da shekaru, shekara da shekaru kana zuwa karatu, amma mu'amalarka da ta jahili iri ɗaya. Ka rasa mutum me yake a wajen karatu. Karatun nan a yi shi, a faɗa, a yi tarbiyya, a yi hadisi, a yi waye, a yi waye, abubuwa da yawa muna karanta wajen karatun nan wadda sun kai su mayar da mu waɗansu mutane na musamman. Ka zama kamar sahabi mala, ka zama mutumin kirki abin koyi. Amma mun ƙi, mun ƙi yadda mu zama mutanen kirki. Fitintunu, rigingimu, maganganun bakin mutum, amma duk wurin karatu yana nan. Ayyukansa ba su da kyau, tsakaninsa da iyalansa ba kyau, ba mu'amala mai kyau tsakaninsa da mutane. Duk abin da ake faɗa a wajen karatu ko ɗaya ba abin da yake aiki da shi. Ya kamata mu ji tsoron Allah. Hujja ce a kanmu, wallahi hujja ce a kanmu. Ran da Allah Maɗaukakin sarki ya tutse ya bawa, wallahi sai ya gaya maka, ya maka ni'ima, sai ya tambaye ka akanta. Ya baka dama baka yi amfani da ita ba, ya sanar da kai baka yi aiki da abin da ya sanar da kai ba. Wallahi Allah baya tsoron kowa, Allah baya tsoron kowa, baya shayin kowa, kuma ba wanda ya sai hana shi. So idan kai ma kana jin isasshe ne, abin da kaga dama za ka yi a cikin iyalanka, ko abin da kaga dama za ka yi da kayanka, abin da kaga dama za ka yi wa 'ya'yanka, abin da kaga dama za ka yi wa abokanka, abin da kaga dama za ka yi da sana'arka, sai abin da ranka yake so za ka yi, to Allah ya fi ka yin abin da ya ga dama. Wallahi Allah ya fi ka yin abin da ya ga dama. Da haka kai ma baka isa ba, kuma kowa a wajensa yake nema. So mu ji tsoron Allah, mu yi wa wasu mu adalci. Duk wanda Allah ya sa shi ƙarƙashinka, kai masa adalci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hatta bayi bai walakanta ba, kuma yana jan kunne kar a walakanta bayi. Hatta boyi boyi mai maka hidima, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce kar ka sa shi abin da ba zai iya ba, kuma in ka sa shi abin da ba zai iya ba, ka taya shi. Kai da kanka kwabe ka taya shi, tunda ka sa shi abin da ka san ba zai iya ba. Amma har matarka za ka sa ta abin da ba ta iya ba, har ɗanka sa shi abin da ba zai iya ba, kuma kai mursisi.